Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Hutun rabin lokaci ya datse mu, muna magana kan wato yadda aka samu a shekara ta 169 marubucin littafin hadisi na farko, Imamu na Maliku, ya buɗe littafi ko ya buɗe babi a cikin littafin shi Muwatta'u Malik da ya sa mashi suna Kitabul Ain wa Tiyara, wato yadda ya yi bayani akan sha'anin kandun baka da kuma abin da ya shahi abubuwa na camfe-camfe. Cikin kwanukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato galibi an yi magana ilaj ko arrukuya, ko kuma kaji annabi ya ce la ba'sa bir ruqa ma lam takun shirkan, da makamantan irin wannan. Amma dai a ce atib, to daga baya baya ne abin ya zo. Shi yasa nake cewa za mu fara da magana kalmar tibbun nabawi ko kuma tibbul islami ko kuma tibbul shar'i, don mu tantance ita kanta kalmar yadda take yawo. To cikin kwanukan Imam Muslim, Imam Muslim shi ma ya rubuta littafin shi kamar da aka sani, Sahih Muslim, kuma yana da wato babi a ciki, wato wanda ya bashi shi ma wato kitabu tib a ciki. Hakanan Imam Bukhari wanda ya gabace shi Imam Muslim din da sauran wato asabu sunan sun buɗa wato maganganu da suka fara ambata kitabu tib, babu tib, kitabu tib, irin wannan. To daga nan tafiya ta yi tafiya, ba a sake jin wani abu ba na magana ambato na rubutu na musamman akan sha'anin tib, ɗaukowa ko tsamowa daga abin da wancan magabata wato suka ɗauko a ciki. Daga baya wato kamar cikin ƙarni na huɗu, ƙarni na huɗu za a ce, wato an samu wato Abubakar ibn Sunni wanda ya rayu wato a cikin shekara ta 369, ya rubuta littafi da ya sa mashi wato at-tibbun nabawi ko kuma wato tibbul hadith ko kuma at-tibbu fil hadith. Duka an zo da wannan manganu. Shine mutumin da ya fara ɗaukar wato hannu ya rubuta littafi ya sa masa suna at-tibbu an-nabawi, ko kuma da wata ibara wato ya sa mashi at-tibbu fil hadith, wato yadda ake magani a cikin hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ko kuma sha'anin magani a cikin hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To daga nan kuma wato an samu wani babban malami shi ma wato Abu Ubaid bin al-Hasan al-Harrani, wanda shi ma ya rubuta littafin shi a cikin shekara ta 364, wato shi ma dai haka ya bashi suna at-tibbu an-nabawi. Wannan karnuka duka karni ne na huɗu. Daga nan malamai suka biyo suka yi ta rubuce-rubucen littafai da sunan at-tibbun nabawi, at-tibbun nabawi. Abin ya taho har zuwa wato karni na biyar. A cikin karni na biyar an samu malamai sun yi rubuce-rubuce, wato kamar misali wato Abu Nu'aym al-Isfahani ya rubuta littafin shi, shi ma sunan da ya bashi kenan a Tibbun Nabawi, a cikin shekara ta 430. Sannan an samu Abul Abbas wato al-Mustaghfiri ya rubuta shi ma littafin shi a cikin karni na biyar dai, cikin shekara ta 432, shi ma dai wannan suna ya bashi na Atibbun Nabawi. Sannan kuma an samu Abul Qasim An-Naisaburi, shi ma a cikin shekara ta 456 ya rubuta littafi, shi ma dai abin da ya bashi ma'ana Tibbun Nabawi. To daga wannan shekara ta 457 ba a samu wani rubutu ba wanda dai ya zama mashahuri da za a iya kaiwa gare shi a ɗora hannu a bisa a ce sunan littafi ne haka, sai a cikin ƙarni wato na bakwai. Daga nan har zuwa ƙarni na takwas an samu rubuce-rubuce na malamai wanda suka yi rubutu, su ma dai ba su kauce ma wa'ancan magabatansu ba. Sunayen da suka ba littattafan nasu dai a Tibbun Nabawi, a Tibbun Nabawi. Kusan za ka ce daga wancan wato ƙarni na biyu.
Ko kuma karni na uku, wato karnuka na su Imam Muslim na Imam Bukhari, cikin karni na uku suka rayu. Daga nan ka har zuwa karni na takwas, galibi duk abin da aka rubuta na rubutu ana sa mashi suna at-tibbu al-hadithi ko kuma at-tibbu fil hadith ko kuma at-tibbu nabawi. Kenan wato wannan tasmiya ko wannan suna na tibbu nabawi wato ya samu asalin shi ne daga baya-baya, ba daga cikin zamunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin ya taso ba. Saboda haka wato a cikin ƙarni na takwas, kamar yadda na ambata, wato an samu wani babban marubuci wanda ya rubuta littafi, shi ma dai abin da ya ba shi suna kenan, wato Tibbu Nabawi, wanda ya zama mashahurin littafi ne. Ibn Qayyim al-Jauzi ya rubuta littafin shi ko kuma ya rayu a cikin shekara ta 751, kenan yana cikin karni na takwas. Yana cikin littafai da zaka iya ambata. Akwai Imamu Zahabi. Imamu Zahabi shi ma dai ya rayu a cikin karni na takwas ne, ya yi nashi rayuwa shekara ta 748, shi ma dai kenan wato cikin wannan karni na takwas aka rubuta wa'annan littafai guda biyu mashahurai, su ma duka sunansu Tibbu Annabawi. Haka nan an samu Imamu Sakhawi, shi ya rayu a shekara ta 902, wanda shi ma ya rubuta littafi mai wannan shigen, wato mai shigen Atibbu Annabawi ko kuma kai tsaye Atibbu Annabawi. Imamu Suyuti shi ma wato da ya yi rayuwa a cikin shekara ko kuma shekara wafatin shekara 900, wato ma'ana karni na goma, shekara 911, shi ma ya yi rubutu, ya rubuta littafin shi akan sha'anin kiwon lafiya irin na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To wannan suna na Tibbun Nabawi da wancan ayyuka na magabata, in muka kalle su da kyau, za mu ga cewa ma'anar shi dai irin yadda annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi likitanci, haka suka ɗauko abin. Kuma galibi suna da alaƙa ko kuma sukan alaƙansa ko su rakkaza rubuce-rubucensu a kan wa'annan hadisai da suka shahara na ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi game da sha'anin kiyan lafiya. To za mu iya cewa yanzu maganar da muke, irin yadda al'amarin ya zamo, shin haka ne abinda ake buɗe shaguna ko abinda ake buɗe asibitoci kuma a sa musu suna a tibbu al-islami, wato likitancin musulunci, ko a sa musu suna da atibbu a shar'i, wato likitanci irin na shari'ar musulunci, ko a sa musu suna da tibbu nabawi, wato likitanci irin na annabi sallallahu alaihi wasallama? Gaskiya ne haka din ne likitancin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ko dai wani dodorido ne, wani abu ne mai kama da ci da addini? Yana da kyau a lura, yan uwa, akwai tambihi a cikin wannan. Akul ahir, wato alkadhibu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama laisa ka kadhib ala gairihi. Yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya ba kaman daidai yake da yi ma wani annabi ƙarya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man kadhaba alayya muta'ammidan fal yatabawwa maqadahu minan nar." Wanda duk ya mana ƙarya da gangan, to shi dan wuta ne, ba shi da matsala a cikin zama wuta, kawai dan wuta ne. Abin da ke matsala ta shine ya nemi wurin zama cikin wuta, amma ya tabbata ɗanta, ya tabbata dan wuta, yi ma annabi ƙarya. Saboda haka mutane suna tare da wurare, mutane suna tare da asibitoci ko kuma ɗakunkunan shan magani ko kuma shaguna na sai da magani, zaddaɗi hankali kwance su samu wurin Islamic chemist, Islamic chemist ko kuma Islamic pharmacy, Islamic pharmacy ko Islamic chemist. To in aka shiga cikin wannan Islamic pharmacy ko Islamic chemist ɗin nan, shin abin duk da ke ciki in an bincika Islamic medicine ne? Duk abin nan aka same shi za a samu ambato ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duka bin karantarwa ce ta annabi akan wannan aka gina? Ko ana kiran mutane ne su zo ga wannan abu da sunan cewa abin nan da ke ciki duka karantarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi da shi da Alqadi Iyad al-Magharibi sun tattauna akan magana kalmar tibbun nabawi. Shin idan aka ce wannan likitanci na annabi ne sallallahu alaihi wasallama, shin wani abu ne wanda yake ya shafi sha'anin rayuwa da ƙwarewa ta yau da gobe, ko abu ne wanda yake ya shafi wahayi tsantsagwaron shi? Ibn Qayyim ya ce duk da yake ba su yi zamani tare ba, Ba su zamani tare ba, amma dai wato abin wato rubuce-rubucensu suke ba da ra'ayoyi akan yadda suka fahimci abubuwan. Shi abin da yake fahimta Ibn al-Qayyim al-Jauzi yana cewa wato shi ɗibbun nabawi ɗibbun ilahi, kuma sadirun anil wahayi wa mushkatin min mushkatin nabawiyya. Ya ce wannan abin duk da aka faɗa game da sha'anin likitancin annabi abu ne na wahayi, kuma abu ne wato wanda yake sabitin taufiki, abu ne tabbatacce, kuma wato haƙiƙanin shi shine wato ba kuskure a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha, bayan magana akan son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne aka yi masa wahayi a kai. Don haka likitancin annabi abu ne wanda ya shafi addini sosai, kuma magana a cikin shi magana ce irin ta addini sosai, ƙarya a cikin shi ƙarya ce irin ta addini sosai, kuma kuskure a cikin shi addini kuskure ne, kuma yin daidai a ciki ciyar da addinin musulunci gaba ne, yin shi bisa tsari yadda ya kamata taimakon musulunci ne kuma da'awa ce. Wannan shine fahimtar shi. Saboda haka wato amma shi Alƙali Iyad ya kawo akasin wannan, ya ce abubuwa da suka shahi harkoki irin na duniya, kamar sadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya iske mutane suna kililin dabino. Ya ce me kuke haka? Suka ce kilili ne muke annabi dan dabinon ya yaya. Ya ce abinda Allah zai yi zai yi, ba sai kun yi wannan ba. Aka yi wannan shekara ba a samu 'ya'yan dabino ba, aka yi ta kuka dabino bai 'ya'ya ba. Annabi ya ce me ya faru? Suka ce annabi ana yin kilili a samu dabino, amma dai bana ka ce kada a yi. Annabi ya ce a'a, ku ne mafiya sani akan duniya, ku abinda za ku yi amfane ku sai ku yi shi. Inna ma ana basharun mithlukum, ni ai mutum ne kutankucin ku, ina ganin abin da ya kamar kada ya shafi camfi ne ko wani abu, shi yasa ne wannan magana. To da wannan hadisi Alƙali Iyad yake cewa wato abubuwa suka shahi duniya kamar irin sha'anin magani, sha'anin kiyan lafiya, sha'anin ilimin gona da sauransu, wani abu ne wanda jama'a za su yi gaban kansu a kai. Amma dai magana rajiha wadda Ibn al-Qayyim yake a kanta shine sha'anin ilimi ko magana annabi kowace karantarwa ce ta Allah, karantarwa ce ta addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya magana akan zuciya, da abin da ya faɗa wahayi ne Allah subhanahu wataala ya masa. To yan uwa masu kallon mu, a cikin shimfiɗar wannan shiri, a cikin halkan mu ta farko a cikin wannan shiri, insha Allah ta'ala na shimfiɗa mana magana akan wato kalmar tibbun nabawi. In Allah ta'ala ya sada mu a cikin wato shiri na gaba, za mu yi magana kan sauran batutuwa wanda suka shafi wato magana akan yadda sha'anin wato tibu ɗin yake a cikin wancan kwanuka da kuma kwanukanmu na yau. Wasalamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik.